A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
A shekana ya kuke, ya ƙoƙari? Eh, mun samu. Assalamu alaikum. Ya ƙoƙari, ya kuke? Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ya san rabona da shi. Tun bikinmu na
Hanya.
Tun bikin Katsina ba mu ƙara haɗuwa.
Kai baka kira shi ba, shi bai kira ka ba.
Na taɓa mai sallama ta WhatsApp sai bai ba ansa.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani karo na musamman kuma akwai baki da aka sake samu daga Abuja, daga Zamfara, daga kaza, daga kaza. A dukkan su muna musu barka da zuwa. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Abinda yake ba wanda suke zuwa ziyara da ta'aziyya, Allah ya ba su. Allah kuma ya mai da su gida lafiya. Duk da akwai yawa, amma dai za mu ɗan zaɓi wasu mutum ɗaya biyu su yi magana kafin shi a ba shi wanda aka zo yi mata ta'aziyyar ya gabatar da nashi. Da haka bari mu ba Malam Ibrahim Aliyu Kaduna.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Madadin ni kaina da wannan tawaga na yan uwa da muka zo daga Abuja, akwai shi Sheikh Sani Alkasim da Sheikh Hassan Yusuf Almisri da kuma Dr. Almaruf La Yu'arraf da kuma sauran 'yan uwa da suka so zuwa. Allah ta'ala bai kaddara mun zo tare ba. Daga ciki zan iya tuna akwai ɗan uwa Barista Ishaq, shi ma ya zo Abuja daga Mina, ya so mu huto tare, sai wani uzuri ya sa bai samu zuwa ba. Duka dai a madadin 'yan uwa gaba ɗaya da ni kaina muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Muna mika ta'aziyya ga shi babban malamin mu, jagoran mu, shugaba Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da sauran 'yan uwansa da danginsa. Muna wa juna ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi na uwa mahaifiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata. Allah ka sa aljanna ce makomarta. Allah ka yafe kurakuranta. Ayyukan da ta yi na alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa. Abubuwan da ta aikata na kurakurai Allah ka yafe mata. Waɗannan ‘ya'ya nata da suke wa addini hidima, Allah ka sa hakan ya zamo sadakatin jariya gare ta. Allah ka sa hakan ya zama a ƙarƙashin wa Allah lil insani illa ma sa'a. To Allah ka sa ‘ya'yan nata da waɗanda ta bari hidimar da suke wa addini ya zama cikin mizaninta. Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mata, kuma Allah ya albarkaci bayanta. ‘Yan uwa da dangi, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya zuciya, Allah muke roƙo ya ƙara maku haƙuri. Babu ko shakka duk wani rashi da mutum zai yi a duniya bai kai rashin mahaifiya ba. Matuƙar mutum yana da mahaifiya da rai, ko da dai ya san rashi, to bai san kamar wannan ba. Domin duk duniya babu wanda ya fi son ka kamar mahaifiyarka, sai kuma mahaifinka. Ita mahaifiya babu abin da ake auna shi da mahaifiya, babu. Don haka manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara, waye wanda ya fi girman haƙƙi? Annabi ya ce mahaifiyarka, ya sake cewa mahaifiyarka, ya sake cewa mahaifiyarka. Don haka al'amarin ba ƙarami ba ne. Shi wannan babban malami namu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, hidima da ya yi da ɗawainiya da mahaifiya, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani tsakanin shi da ita. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Yanda yawa mahaifiya biyayya, Allah ka hore masa 'ya'yan da za su yi masa biyayya. Allah ka shirya masa zuri'a. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam har yau, iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ta'ala ya musu gafara, Allah ya musu rahama. Mu da muka rage da sauran numfashi, muna roƙon Allah ta'ala ya mana arzikin cikawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna amfani da wannan munasaba muna yin addu'a ta musamman ga malumanmu na addini wanda muke ta rasa su ɗaya bayan ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Wannan aiki da suke yi na da'awa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da su iya abin da muke iyawa. Muna amfani da wannan ko munasaba muna yin addu'a ta musamman ga ƙasarmu da shugabanni. Kamar yadda aka sani, shugabanni ba a yi musu addu'a ta tsinuwa ko ta fatan lalacewa, sai dai kai musu addu'a Allah ya gyara su. To muna roƙon Allah ta'ala shugabanninmu a wannan ƙasa a kowane mataki, Allah ka gyara su, ka ba su ikon gyara zukatan shugabanninmu. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin daidai, ka ba mu ikon yin biyayya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman yankin Arewa, Arewan ma musamman Zamfara, Sokoto da sauran wuraren da ake fama da rashin tsaro, muna tawassuli a gaba. Kuma wanda aka taso shi a gaba, to babu abin da zai yi da ya wuce abubuwa guda biyu. Na farko dai ya roƙi Allah, domin shi kaɗai ke iya bashi mafita. Abu na biyu kuma ya yi abin da yake iyawa na al'akhdhu bil asbab, riko da sababi. To babu ko shakka yankin Arewa an taso mu a gaba, muna buƙatar addu'a da yin kuka a gaban Allah. Allah ka ƙwace mu daga hannun masu ƙin mu. Yankin nan namu Allah ka zauna da shi lafiya. Yadda aka samu zaman lafiya a yankunan Birnin Gwari da sauran wurare, muna jin labari, muna jin daɗi, an zauna lafiya, kasuwanci ya dawo, noma ya dawo. Allah ka kawo aminci sauran yankuna. Wannan ƙoƙari da ake na sulhunta tsakanin juna, kamar yadda Allah ya umarni a sulhunta tsakanin juna, manoma da makiyaya, al'ummar gari da 'yan bindiga da duk wanda suka fanɗare, muna roƙon Allah ya sa wannan tsarin ya yi nasara. Allah ka sa wannan tsari ya nasara. Muna ƙara yin ta'aziyya ga shi malaminmu. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifiyar nan tamu, Allah ta'ala ya mata rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ibrahim Aliyu Kaduna kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda akwai wasu kuma wasu sun zo ta'aziyya, za mu ɗan yi abin a gaggauce. Malam Sani Alkasim za mu ba shi 'yan mintuna shi ma ya isar da tashi ta'aziyyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai na wannan guri, na kusa da na nesa gabaki ɗaya, muna yi muku barka da zuwa wannan guri mai albarka. Sannan kuma muna addu'a ga ita wannan marigayiya. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Malam, muna masu baka haƙuri, Allah ya baka haƙurin wannan rashi da kai da ‘yan uwa da dukkanin makarrabai. Allah maɗaukakin sarki ya baku haƙuri, kuma Allah ya sa aljanna ita ce makomarta. Sannan muna isar da ta'aziyar ‘yan uwa wanda sun so gabaki ɗaya su biyo mu, muka ce su yi haƙuri ya zama an yi wakilci. To muna isar da ta'aziyar mutanen Utako da yawa wanda sun yi yunƙurin towa wannan guri. To Allah maɗaukakin sarki ya isar musu da ladansu. Sannan muna addu'a dukkan wanda suka zo wannan guri, Allah ya ba su lada, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya jikanta, Allah ya jikanta, Allah ya yi mata rahama. Dube da mutane da suke da yawa a wannan guri, ya kamata in dakata a wannan guri. Mala, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Shi malami. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khair khalqillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka sani, kowane mai rai dole akwai ranar da zai rasa ran shi. Duk nisan jifa, Balarabe ya ce ƙasa zai dawo.
Al-lailu mahama tala la budda min tulu'il fajr. Farko magabata idan suka ga an yi mutuwa, to sai su ce an wuce da wancan lissafin, kai ka irga naka. Imam Hassan al-Basri ya ce ɗan adam kwanaki ne, kuma kullum irga shi ake yi. Ita nata kwanakin sun ƙare. Muna fatan Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya sanyaya kabarinta, Allah ya karɓi bakuncinta, Allah ya sa 'yar aljanna ce. Ubangiji Allah, muna tawassali da abin da muka yi daidai na ibada, Allah ya yafe mata, Allah ya ji kanta, ya rahamshe ta, abin da ta bari a baya Allah ya albarkace su. Malam kuma Allah ya bada haƙurin rashi da juriya, kuma Ubangiji Allah ya sanyaya maka zuciya da kai da ƴan uwanka. Mu ma wannan rashi ya shafe mu, domin uwa ce mahaifiya a gare mu, tunda mahaifiyar ɗaya daga cikin malaman mu ce. Haka Allah muna roƙonka ka sanya wannan rasuwa ta zama alkhairi a gare ta na barin duniya, za ta fara irga rayuwa kuma a lahira. Mu kuma da muke saura a duniya, Allah ka ji kanmu, in lokacin mu yayi ka ba mu firdausul a'la. Allah ya fi mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin abokan tafiyata da muka zo wannan wuri daga jihar Zamfara, akwai Malam Jamil Alarama Jamilu Muhammad Dan Magori, shugaban kwamitin matasan Izala na jihar Zamfara, da Malam Abbas Abbas Musa Kuran Ganuwa, wanda shine sakatare na social media na jihar Zamfara. Mun zo wannan gari na Kaduna domin mu gabatar da ta'aziyya ga malaminmu akan wannan rashin baiwa Allah. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata. Muna roƙon abin da ta bari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin kyakkyawan cikawa da ɗan adam zai yi shine ya bar ɗa na ƙwarai. Muna mata kyakkyawan zato, wannan bajimin malami da tabbari yana amfanar da al'umma, Allah maɗaukakin sarki ayyukan da za a yi, Allah maɗaukakin sarki ya ansa mata da wanda ta yi. Kuma kamar yadda muka sani cewa wannan hanya ce ta kowa, duk yadda mutum ya daɗe, walau ishta alfan summa alfaini ba'da, wala budda min yawmin tasiru ila al-khabari. Saboda haka muna roƙo ga Allah, wa'annan kwanaki Allah ya ƙara ma mala yawan kwanaki da zai ci gaba da fafatawa yana isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A madadin al'ummar da malam ke ma majalisi yau kusan shekara 4 a Zamfara, mutane sun so su zo, muka ba su uzuri cewa mu bari mu wakilce su. Malam, muna gabatar da wannan ta'aziyya a madadin wannan majalisi, muna baka haƙuri, muna ce maka Allah ya sanya, Allah ya bata aljanna, abin da kai na ibada Allah ya ansan ma, kai ma Allah maɗaukin sarki ya baka baya masu kyau waɗanda za su mayan ma da abin da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka muna cikin zama wanda yake cike da damuwa. A wani ɓangare kuma sai mu ce zama ne wanda muna murna da farin ciki duba da irin baya da wannan baiwar Allah ta bari uwa gare mu. Kamar yadda yanzu Malam ya gama bayani, kowanne irin uba ko uwa babu abin farin ciki gare shi illa ya ga ya tafi ya bar baya mai kyau wanda zai dinga yi mashi addu'a, wanda muna fata muna sa rai domin su malam su suke karantarwa da al'umma akan yi wa iyaye addu'a. To muna fata wannan baiwar Allah za ta dinga samun addu'o'i a koda yaushe wanda za su dinga kaiwa ga makwancinta tare da dukkanin sauran iyayenmu.
Muna isar kuma da ta'aziyya na babban malamin mu Sheikh Muhammad Abdulrahman Sa'ad da sauran 'yan uwa wanda ba su samu damar zuwa wannan ta'aziyya ba aka yi wakilci saboda yanayi. Muna aiko ta'aziyya zuwa ga babban malaminmu da sauran 'yan uwansa zuwa ga wannan rashi da aka yi mana na wannan uwa gare mu. Allah maɗaukakin sarki ya haskaka makwancinta, Allah ya yafe mata, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya sada ta da annabin rahama, Allah kuma ya kula mata da abin da ta bari, Allah ya haɗa mata kan zuri'arta, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya haɗa kawunansu, ya tabbatar da su akan dugadugai, ya ba su kuma ikon yi mata addu'a da ayyukan da za ta dinga amfanuwa da su a cikin makwancinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. An saurari jawabai, muna cikin gabatar da Malam Sani Alkasim aka samu Malam Adam Abdullah daga Kano da shi da tawagar sawai da suka zo, su Alhaji Jalal da sauransu. Kuma kamar yadda aka ji, matasa na Ahlus Sunna ɓangaren Izala da kuma ƙungiyar matasa ta Ahlus Sunna daga jihar Zamfara su ma sun gabatar da nasu, wanda Malam Naziru Buda ya wakilce su. Hakanan ga Malam Harun shi ma daga Kano, ko kuma na ce daga Wudil, wanda ya zo da wakilcin su Sheikh Abdulrahman Assad da sauransu. Duka muna muku barka da zuwa, kuma muna addu'a Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Da aka bare mu ba shi malam mu ji kalamai da za mu samu daga wurinsa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ba wasu kalamai zan yi ba, da ya wuce su ‘yan uwa da suka yi tattaki daga ko'ina suka zo wannan wajen don jajanta mana da kuma yi mana ta'aziyya. Farko muna godiya, saboda ƙa'ida na man la yashkurun nasa la yashkurullah. Abu na biyu, ina addu'a ga duk wanda zai taso daga waje mai nisa ya zo lafiya, to kuma Allah ya masa arzikin komawa lafiya. Abu na uku kuma shine da wanda za su zo da wanda suka yi comment da waɗanda suka yi rubutu, ina roƙon musu Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, duk wanda iyayensa suke da rai yana rayuwa tare da su, Allah kai masa arzikin rabuwa lafiya tare da su. Sannan wanda duk suka zo nan suka yi addu'o'i, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala su ma in iyayen nasu sun rasu, Allah ya ji kan iyayen, Allah kai musu rahama, Allah kuma ya sa sun ainihin wato huta. Wannan shine fatan da zan ainihin wato yi. Saboda ina godiya ga 'yan uwa, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.